Ta ce, Allah ya ji kan iyayenmu, amin ya hayyu ya qayyum. Tambaya ta ita ce, shin yin basmala kafin fara karatun Fatiha a cikin sallah dole ne, bisa ga duba da aya ce cikin ayoyi bakwai na Fatiha da take ɗauke da su? Allah ya mai da malama gida lafiya, amin, tare da ku baki ɗaya. Abin da ya shafi mas'alar Fatiha, kasancewar basmala daga cikinta, mas'ala ce mukhtalafun fiha, wanda muka fara zaman da su shekaru uku kenan ko huɗu ko tafsir dai na farko mun yi tafsirin suratul Fatiha da mun tattauna mas'alar cewa shin basmala tana cikin lissafin suratul Fatiha ne ko kuma a'a, tana cikin kawai alfasl baina suwar, da malamai suka tafi akan cewa ana zuwa da basmala ne saboda rarrabe tsakanin wannan sura da waccan sura. Matsala ce mai zaman kanta. Amma idan an zo ana magana akan abin da ya shafi sallah, to abin da ake so shine al-mashru', kamar yadda Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi ya ce, shine idan kin zo zaki yi sallah kin yi Fatiha, to zaki yi basmala. Ya zamanto kin yi bismillah sannan kika fara yin karatun Fatiha. Sannan kuma idan zaki karanta sura bayan wannan Fatihar, ita ma ya kasance kin yi basmala. Wannan yana daga cikin abubuwa mashru'at a cikin yin sallah, abubuwan da ya cancanci a ce lallai kin sanya su a cikin yin sallarki. Sannan kuma idan ya zamanto cewa kin kammala wata surar, za ki ƙara shiga wata surar, kama a ce kina sallah ne da qisarus suwar, wataƙila mu ce yanzu a tarawihi kin ɗauko sauka kin zo gangara, to qisarus suwar ne, ga wannan surar, ga wannan surar, to ita ma zaki ma kowace sura zaki mata basmala, saboda dama ita tana rarrabe ne tsakanin surori guda biyu, kamar yadda yake tabbatacce a cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta ta a yin sallah, sai dai idan sallah jahariya ce, ma'ana sallar da ake karatunta a bayyane, to wani lokaci yakan karanta ta ita ma ɗin a bayyane, amma a mafi yawan lokuta a sirrance yake yin ta. Ta yadda ko da sallar magariba ce, sallar isha'i, sallar asbahi, da karatunta yake fitowa. Manzala ya kasance idan ya zo yin basmala yakan yi ta a sirrance, amma wasu lokutan yakan yi su a bayyane, kamar yadda Sheikh bin Baz ya ce yin su a bayyane ɗin sa'i da lokaci saboda ya koyar da mutane su san cewa ana yin basmalan ne. Rufe ta koyaushe sai ya ba mutane saƙon ba a yi. Shi isa sa'i da lokaci idan an samu dama sai ya zamanto ana ɗan yin wannan, kamar yadda yake tun lokacin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama sun kasance suna yin haka ɗin.